Ga bidiyon yanda ake siya. Wannan gashi USDT ɗina ne, zan shiga kasuwa da ita. Ga kuma CBDC ɗin da nake da shi 209. To sai in taɓa kan CBDC ɗin, ga wurin trade gashi a nan, sai mu taɓa. Idan muka taɓa, gayi nan farashin shi a sama 0.3390. So kawai idan muka zo, za mu zo nan, sai mu zo mu taɓa buy. Idan muka taɓa buy, so za mu bar shi a nan limit, kan mu sake mu kawo shi market ko kuma wannan abun nan ɗin, a bar shi a limit a nan wurin. To tun da dalolin nawa da zan siya $7 ne, bayi da yawa, sai mu zo mu sa 100% $7.6. Kun ga guda 22 za a bani yanzu da ɗigo 48, sai mu ce buy. So gayi nan ya siyan mana ita. Ga order nan a ƙasa, kun ganta, a duk guda ɗaya 0.3390 muka siye shi. Gayi nan mun siya guda 22 ne da ɗigo 45. Za mu zo za muyi refreshing. Kun gani? Mun siya yanzu a abun nan 0.3390. To kun ga 0.3396, kaga yana tafiya. Daga fara trading ɗin shi sai da ya plus 239.60% a yanzun. Ka gani? Sai da ya ninka kanshi, ya ƙara ninka kanshi kuma da yadda Allah ya dinga tafiya kenan. Eh, haka ake siya. Bari mu dawo nan. Za mu ga CBDC ɗin namu ya ƙaru. Dama guda 200 ne da tara. Za mu ga ya ƙaru idan order ta zama completed. Ga order ba ta zama completed ba. Ka gani? Kuma ka ga kaɗan ma na zo na ma datse shi. Baya siyuwa da yawa. Sai ya zama kaɗan kaɗan ne za ka dinga datse shi. Idan order ta zamanto, har yanzu dai ba su sake shi ba. Bari mu zo. So in ka ga yayi haka bai sake shi ba da wuri, za ka iya cancelling order ka ƙara komawa ka.